Ƙawata da ki wuce kenan.
Wallahi ƙawata zan wuce.
To yanzu ƙawata sai yaushe kenan, dan na sake zumuncin ki da wuya. In ba kin bushe iska ba ne ba kya zuwa inda mutum yake.
Daman ƙawata wallahi ina son yi miki magana akan abin da ke damuna.
To ƙawata ina jin ki, me ke damun ki?
To gaskiya matsala ta shine kin san har yanzu iyayen Sadiq sun ƙi yadda akan maganar auren mu. Kin gani kuma ina tunanin kaman ba zan iya rayuwa ba ba tare da Sadiq ba.
Ƙawata, na jima da sanin abin da yake damun ki. Kawai dai ina son dai in taimaka miki, amma tunani ɗaya nake, kin san ni ina da bakin kishi. Ba na son abin da zai sa wani mu'amala ya haɗa mijina da wata ƴa mace. Shi yasa kawai, amma dai tunda yanzu na ga hankalinki yana tashi a cikin wannan lamarin, zan taimaka miki, amma fa da sharaɗi ɗaya.
Menene sharaɗin ki? Ina jin ki.
Gaskiya idan kin yarda zan taimaka miki, amma gaskiya ba za ku haɗa ido da mijina ba. In kin amince to.
To banda abinki ba ƙawata, me zai kai ni kallon mijinki? Ai ba zan kalla mijinki ba. Tunda kin san ina da wanda nake so a cikin zuciyata.
To dai kin san ai shi sheɗan. Kin san shi sheɗan bai san yaya ba, bai san kai ba, bai san ƙawa ba, bai san abin nan ba, ni dai kawai ina faɗa miki.
Kar ki damu ƙawata, babu abin da zai haɗa ni da mijinki in har dai zai taimaka min akan in samu Sadiq.
Shikenan, baki da matsala, in Allah ya yarda zai taimaka miki ƙawata.
Shikenan, na gode sosai ƙawata.
To yanzu idan ya zo zan mishi bayani, idan na mishi bayani zan kirawo ki sai ki zo ko?
To shikenan, na gode ƙawata.
To shikenan, sai an jima.
To na gode.
Yawwa mai gida, ina da magana da kai.
To lafiya?
Wallahi lafiya dai. Kenan.
To magana. Kullum sai mutum ya fito tukuna sai a ce akwai magana. Kuma cike kamata ki riƙa mun duk wasu maganganu da za mu
Mai gida ka yi haƙuri.
yi. To me faru?
Dama wallahi ƙawata ce take cikin wani ɗan damuwa.
To damuwa kamar ya?
Wallahi wani ne take son shi. Tana masifan son shi sosai gayen nan. Amma kuma gaba ɗaya iyayen shi sun hana shi aurenta. Shine gaba ɗaya hankalinta ya tashi, kuma tana ta min idan ba shi ba za ta iya rayuwa ba. Shine da yake na gani kana irin wannan aikin shi na ce in Allah ya yarda zan maka magana ka taimaka mata.
To na kin daure min kai ne. To yanzu me take buƙata?
To mai gida dai wannan kaga wannan sana'a dai kana yi shi. Har ga Allah to ai na maka bayanin abin da yake damunta, ka taimaka mata.
To amma kin san ban cika son mu'amala da mata ba ko? Ban cika son kuma ina mata aiki ba. Aiki na ɓangaren maza ne.
Haka ne, amma ƙawata ce, ka taimaka mata.
To shikenan.
Rabi'a ce fa, baka gane ta ba?
Babu damuwa. In an jima ta zo.
Ok, to shikenan zan mata.
Ko kuma ki ce ta same ni a can inda nake.
Inda kake?
Eh, ki same ni can inda nake.
To zan mata magana, zan kira ta.
Eh, ki mata magana. Ta same ni kamar ƙarfe 3 na yamma.
Ok, to shi.
Yawwa.
To shikenan zan mata magana.
To shikenan.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
To sai an jima, sai ka dawo.
Rike al'ada ‘yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ‘yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada ɗan uwa riƙe al'ada, riƙe al'ada ɗan uwa riƙe al'adar Hausa.
Sada ƙaunar ki a rai su suka dame ni, na matso sai ki matso kar da ki kore ni. Mace ‘yar Hausa Fulani ja nake nuni, na fahimta tuni na gano ba kya da makusa.
Rike al'ada ‘yan uwa mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa mu riƙe al'adar Hausa. Kai na zaɓa zuciya ba ta da tamkar ka, kai nake so rayuwata duka na baka. Na daban kai na daban ne tuni ka haska, a jini na da jikina tuni ƙauna ta yi rassa. Rike al'ada ‘yan uwa mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa mu riƙe al'adar Hausa.
Ga hannuna ki riƙe kin ji.
Ce.
Ni ce.
An ƙariso.
Ƙariso.
Bismillah.
Eh to.
Yawwa.
To, ina dai fatan ta yi maka bayani dai.
Komai ta mun bayani, kuma na fahimci komai dukkanin abin da kika bata bayani a kai. To, sai dai fa aikin naki yana da wahala, duk da dai ba wani abu zan ansa a gurinki ba. To amma sharaɗin shi yana da ɗan wuya kaɗan. Sai kin daure, kin jure daga wannan lokacin har zuwa lokacin da zan baki na abin da zaki aiwatar. Akwai sharaɗi guda ɗaya. Zan baki wani kwalli ko in ce wani ciyawa wanda zaki shafa a idonki na dama. Idan kika shafa, za ki rufe idonki na dama har ki je gidan surukanki daidai lokacin da za ki samu mahaifin shi na nan, mahaifiyar shi na nan, in ka da dukkanin masu sauran uwan shi wanda ba su suka tsane ki, ba sa son ki. Da daidai lokacin da kika je, a lokacin ne za ki buɗe idonki na dama wanda kika shafa wannan ƙwallon a cikin shi. To daga wannan lokaci fa kina haɗa ido da kowaye, za ki ji duk duniya babu wanda suke so suke ƙauna idan ba ke ba. Shi yasa nike so in tabbatar miki da cewa lalle lalle ya kamata a ce kin bi wannan ka'idoji zan sharɗanta miki. Kin ga wannan? Kin ga wannan? To tun daga nan ki shafa sha idanki na dama a matsayin kamar kwalli. Sai ki rufe idan, kar ki buɗe a hanya. Duk wanda kika buɗe idan kika haɗa ido da shi, to shine fa zai ji yana ƙaunarki, kuma dole sai kin aure shi, ko wane ne ko mahaukaci ne. Kin gane ko? Sharaɗin kenan, sai kin daure. To amma idan kika shafa, kafin ki ƙarisa ki kira shi saurayin naki, ki ga mu tabbatar ya tabbatar miki da cewa lallai iyayen shi suna gida lokacin da zaki je, saboda da kin je nake so ki buɗe idan a gaban su. Kin gane ko? Ina idan ki na dama?
Gashi nan.
Wannan ne dama.
Eh, gashi nan, gashi nan.
Kar ki haɗa ido da ni.
To.
Ina shafa miki, in ki rufe shi kaɗai, in ki bi wancan a buɗe.
To. To.
Rufe shi, rufe shi. Yawa, kar ki buɗe. Kin gane? Miƙe tsaye. Kar ki buɗe shi fa.
To. To. Na gode malam, na gode.
In kama hanya.
To, na gode.
Saboda kar mutane su gane, za ki yafa gilanki?
Eh.
Na saman idonki.
Eh.
Gaba ɗaya.
To, to, malam, na gode malam.
Yawa.
Yauwa. Yauwa.
To ki je kar ki buɗe har sai kin tabbatar su kika ido biyu da su.
To, na gode.
Babu komai.
Na gode.
Babu komai. Yawa. Ba komai. Yawa.
Kai nake so rayuwata duka na baka. Na daban kai na daban ne tuni ka haska. A jini na da jikina tuni ƙauna ta yi rassa.
Ai na yi mantuwa ban ma tambaye shi yaushe ne zan je gidan ba. Bari na koma.
Kin ji gwanar tsafta, ni da ke mun zama ɗaya, zuciya ta furta. Ke na kalla ke na hanga a cikin mata, zani taka na yi juyi da rawa ta mu ta Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa mu riƙe al'adar Hausa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yawa. Lafiya dai?
Malam, na yi mantuwa.
Farin ciki na masoyi ya samu cikin buri, na samu wacce nake so ina fa.
Kutuma bura uba. Na rantse da Allah, duk duniya ban taba ganin fuska da nake bala'in ƙauna, nake mutuwar so kamar taki ba.
Malam, lafiya?
Kai!
Kalamanka sukan sani cikin shauƙi, a cikin zuciya kai za ka riƙe mulki.
Eh, gobe da labari, haka jibi da labari, Allah samu ji alkhairi, yar a garin ke ce zaɓi na. Na shiga soyayya, sila ta tarayya, akan ta na shirya, na ba ta soyayya ta. Ni dai ina son ki, Ki bani ƙaunar ki, na zan masoyinki, 'yar Agadas, soyayya alkhairi ce. Ni dai ke na zaɓa, burina ki yarda, garan kin ƙara tsada, zan miki muje garin Agadas domin mi soyayya. E masoyiya ta, kina ina? Neman ki nake a ko'ina, kewar ki ta sa na sha wuya, akan ki zan zaga duniya. Ba zan ji tsoron komai ba, akan ki ban zama jarmai ba, ko za a ce ban daidai ba, ni dai ina son ki, ina son ki yar Agadas, ina son ki. Ni ra'ayi na ke ce zaɓi na, akan ki zana zauce lissafi na. Ki bani amsa, soyayya ta zan misali na. Na samu hujjar da za ta kai na garin mai sona.